Kai tsaye dukkan wani dalili da babban bankin gwamnatin tarayya suka bayar dalilin banza ne, na rainin wayo ne. Abin da kamata mu kalla direct ne, menene zaluncin da cikin wani al'amari? Dan akwai zalunci tsagwaro a ciki, kuma akwai adalci a ciki.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A shekaran jiya na yi shiri na musamman inda na yi masa take da cewa wallahi shugaba Buhari ba mutumin banza ba ne, ko kuma wallahi Buhari ba mutumin banza ba ne, inda na faɗi alfanun da ke tattare da wato canja kuɗin Najeriya. Na hango wasu alkhairai da hakan ka iya wato ko haifarwa. Sai dai mutane matsalar mu sau da yawa idan ka ji magantin ya faɗi irin waɗannan abubuwa, idan ya ci karo da abin da kai ka fahimta ko ranka yake so, to sai ka jingina wannan mutumin da ƙin jama'a ko wato ƙin gaskiya. Kyautuwa ya ce duk sanda mutum ya faɗi magana kai nazarinta kamar yadda ya nazarce ta ko ya haska maka, in yaso sai ka yi hukunci a bisa doron abin da ya ce. To matsalar magaggawa. Wannan wasu kalamai ne zan sanya mana na Mahdi Shehu, wanda ya zarzagi gwamnatin Buhari, ya caccake ta game da tsarin da aka zo da shi na wato ko canja fasalin kuɗaɗen Najeriya. Ya nuna rashin kyautawa ne ƙarara a taƙaice wata uku a ce a wannan lokacin za a kai waɗannan kuɗaɗe. Ya faɗi maganganu manya-manya, ya kuma faɗi ɓannar da hakan zai iya haifarwa. Amma daga ƙarshe ce akwai alheri a ciki. Alherin shine abin da muka gaya muku a baya, kuma wannan magana da ya ita ce adalci. Don da ya dubi maganganun da na yi ba sa rabuwa da maganganun da Mahdi Shehu ya. Alhamdulillah, yanda na raba biyu shi ma haka ya raba, domin a ciki na faɗi matsalar da za ta iya biyo baya, wacce mafita hukuma za ta ba wa jama'a. Alhamdulillah, mutane sun fahimce ni, domin mafi yawa na duba a kwamen na ga mutane sun goyi bayan abin da na hasashe, sun kuma yaba, yayin da wasu suke ganin ba sa tare da ni, amma dai ba su munanta lafazi ba, ba kuma su munanta mun zato ba, suna ganin fahimta ta ce da haka su ma ba za su bi ta fahimtar ba. To alhamdulillah, bari mu saurari waɗannan jawabai na Mahdi Shehu. A ciki za ku ji kalamansa masu mahimmanci, inda ya raba abin gida biyu, ya ce wannan abin alheri ne kuma sharri ne. Ma'ana akwai alheri a ciki kuma akwai sharri. Kamar da zo a wani hadisi, amma Allah ya siffanta yadda ƙarshen zamani zai zo da wasu shugabanni, manzo Allah ya kamanta haka da cewa khairun nafihi da khanun, alheri ne amma akwai kullaci a cikinsa. Ga alheri amma kuma ga wani sharri a cikin alheri. Waɗannan kalamai na Mahdi Shehu kalamai ne masu matuƙar kyau, masu matuƙar muhimmanci. Yana da kyau mutum komai saurin da yake tsaya saurare su saboda zai ƙaru. To amma gabanin mu sanya muku waɗannan jawabai na Mahdi Shehu, bari mu ba da wannan saƙon.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani.
Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a wannan tattaunawa ta musamman da mukan yi lokaci bayan lokaci tare da shugaban kamfanin rukunin Dialogue, Alhaji Mahadi Shehu, a garin Kaduna. To a wannan karan ma za mu sake yin wannan tattaunawa ce domin tsokaci game da wasu muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa, musamman batun da ya fi ɗaukar hankulan 'yan Najeriya a yanzu shine cece kucen da ake ci gaba da yi na yunkurin babban banki na ƙasa CBN na sabunta takardun naira. Alhaji Mahadi Shehu, za ka bayyana wannan yunkuri da dalilan da CBN ya bayyana da suka sanya cika dokar ƙasa kamar yadda ya bayyana, da batun da ya shafi magance matsala na tattalin arziki da kuma yaƙi da masu haramta ko halatta kuɗin haram waɗanda suka ɓoye kuɗaɗe kimshi a gida.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle ya zuwa yanzu labari ya karaɗe ko'ina a Najeriya cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi da wasu 'yan tsirarin mutane a cikin gwamnati, musamman gwamnan babban bankin Najeriya da hukumar da ke buga kuɗi da sauran mutane wanda ba mu sani ba, sun yanke hujja cewa za su canza fasalin wasu kuɗaɗen Najeriya. To kai tsaye dukkan wani dalili da babban bankin gwamnatin tarayya suka bayar dalilin banza ne, na renin wayo ne. Abin da kamata mu kalla direct ne, menene zaluncin da cikin wannan al'amari? Dan akwai zalunci tsagoro a ciki, kuma akwai adalci a ciki. Menene zaluncin da ke ciki? Zaluncin shine ba za a farka ba kamar abu da gayya ka ce mutane miliyan 200 da wani abu suna riƙe da kuɗaɗe daban-daban, wai ka ce ka ba su kwana 60 su canza kuɗin nan. Wannan babban rashin adalci ne. Kuma gwamnatin demokaradiyya ai ba gwamnatin kama karya ba ce ba. 'Yan majalisa ba san da maganar nan ba, su ne ke wakiltar mutane, su ya kamata a in ka ce ba ka iya tuntuɓar miliyan mutum 200, ai ka iya tuntuɓar dai wakilan su wanda ba su wuce su 500 ba, ba a tuntuɓe su ba. Aka yanke wannan hukunci, kuma aka yanke wannan hukunci kamar ana yi ne da gayya da wata mummunan manufa. Na biyu, shin ko shugaban ƙasa Buhari da makarrabansa sun san cewa cikin ƙananan hukumomi fiye da 700 da ke Najeriya, fiye da 240 ba su da bankuna a cikin ƙananan hukumomin nan? Sannan a ƙananan hukumomin nan inda ba bankuna, fiye da 250, actually fiye da 300 ba su da bankuna. Akwai attajirai masu dukiya ta halal, akwai masu safara ta dukiya ta haram, akwai masu kai kuma da dukiya ta halal kai, akwai masu kai kuma da dukiya ta halal. Wadda shi kenan an karya su. Me yasa na ce an karya su? An wata baya da kulli cewa wai inda za ka je ka buɗe sabon account yanzu, abin za ka iya saka a cikin account nan a matsayin kuɗi hannu cash shine miliyan 5 a cikin wata ɗaya, bi ma'ana yau saura wata 2. Duk yawan kuɗinka, akwai wanda ba inda aka ce doka dole sai ka buɗe a banki, ba inda aka ce, babu wata doka a Najeriya wadda ta tilasta ɗan Najeriya cewa dole sai yana da asusun ajiya a banki. Zaɓi ne. To wani ya zaɓi ya aje kuɗinsa a ina? A gidansa, a cikin adaka, a cikin akwati, a cikin rumbu. Saboda mi? Saboda ƙaramar hukumarsa, akwai wanda bai taɓa fita da ƙaramar hukumarsa ba, ne yake harkarsa, saboda a ƙaramar hukumarsa babu banki, ne yake sayan shanu, ne yake sayan masara, ne yake sayan wake, ne yake sayan gero, ne yake harkarsa. Harkarsa ta kuɗi ce.
Ya tara kuɗi miliyan 40, miliyan 60, ka ce iya adadin abin da za ka iya canza masa miliyan 10 a cikin wata 2. Wallahi an zalunce shi, kuma in yi addu'a sai Allah ya karɓa. Ka ce wanda ke da tsohon account bai iya sa fiye da miliyan 50 a cikin wata ɗaya, amma an samu attajiri wanda ke da biliyan 1 na halal, kuma a ƙauye yake, kuma ƙaddara ma ba ƙauye yake ba, bai amince da bankin ba, bai da asusun ajiya a banki, bai sa a wata doka ba. In yana da biliyan 1, ka sa shi asarar miliyan 900. Wannan zalunci ne, fin ƙarfi ne, ƙwace ne, kuma an ja masu irin wannan dukiya asara, kuma wallahi in sun yi Allah ya sa, wallahi Allah zai karɓa. Sannan shi wannan wanda ke da kuɗi, wa'annan wanda ke da kuɗaɗe a ƙananan hukumomi daban-daban wa'anda ba bankuna, an tilasta su su baro ƙananan hukumomin nan da maƙudan kuɗi a hannunsu, da ba mamaki a tare su, a kashe su, a ƙwace kuɗin nan. Duk wanda aka kashe a hanyar ta zuwa ɗauko kuɗi daga ƙaramar hukumarsa inda ba banki zuwa inda ke da banki, wallahi billahi gwamnati ki shirya, akwai jininsu a hannun ki ranar lahira. Duk wanda aka yi makwace haka, aka ƙwace mai dukiya, ya Allah ya so ko ma bai yi ba, akwai hakkinsa akan gwamnati na lahira. Sannan masu ƙanana ƙananan sana'o'i, akwai wanda ke da fiye da waɗannan kuɗin, su ma dai an karya su. Bi ma'ana mutane abin da suke cewa akasari, kuma ko a saurara ko ka a saurara, abin mutane ke cewa shine wannan zalunci ne, wannan ƙwace ne, wannan rashin tausayi ne, wannan rashin sanin ya kamata ne. Ba a tuntuɓi mutane ba, ba a tuntuɓi wakilan mutane ba, an masa kama kariya saboda an san ba su da ƙarfi. To suna da ƙarfi, ƙarfin Allah ƙarfin kowa. Adalcin da ke cikin wannan yanke hukunci shine babban bankin gwamnatin tarayya, gwamnan bankin tarayya ya fito ya ce akwai kuɗi, tsaba kuɗi na naira fiye da triliyan 2 a hannun mutane wanda ba sa cikin banki. Daga cikin kuɗaɗen nan akwai kuɗaɗen aka sata wanda yawansu ya kai yawan da baka iya kai su banki ka aje ka ce naka ne. Akwai waɗanda manya-manyan jami'an tsaro suka sata, da manya-manyan ma'aikatan gwamnati, da manya-manyan 'yan siyasa, da manya-manyan masu riƙe da maƙudan kuɗi, da manya-manyan masu sata ɗanyen mai ana biyan su a naira, da manya-manyan ɓarayin gwamnati. Sun saci manya-manyan kuɗaɗe, sun kai gonaki, sun kai gidaje, sun kai gidajen 'yan uwa, sun kai gidajen farka, sun kai gidajen yaran gida, sun kai wurare daban-daban sun ɓoye. Shi yasa dala ta ƙi sauka. Duk yadda aka ɗaga dala, suna da kuɗin za su saya. Suna sun tara kuɗi. In 'yan siyasa ne, suna nan suna jira siyasa ta zo su yi amfani da kuɗin nan su sayi ƙuri'u, su yi taɓargaza, su yi abin da suka ga dama. Idan ba 'yan siyasa ba ne ba, suna nan sun yi bakam da kuɗin mutane, kuɗin sata, suna jira ko ta kwana, duk inda magana take ta kuɗi su ɗauko su biya. Yanzu ka kuyi mamaki, daga nan zuwa 'yan kwanaki masu zuwa za ku ga kasuwar gidaje ta buɗe. Mahaukacin mai gida ya zo ya sai da gida, ya tsammanin zai batar da kuɗi, ya zo ya ɓata matakankan, ba ya ga gidan, ba ya da kuɗin. Don gaya mana, idan an sai gidanka miliyan 500 a Abuja ko a Lagos ko a Port Harcourt ko a Kaduna, ina kai ina shigar da miliyan 500 a cikin banki, tunda an ce in tsohon asusun ajiya kake da shi za ka iya kai miliyan 50 kowane wata, bi ma'ana na da wata 2 za ka kai miliyan 100. In tsoho ne za ka kai miliyan 10, bi ma'ana bin miliyan 5, bi ma'ana da wata 2 za ka kai miliyan 10. Ka je ka sai da gidaje, ka anshi manyan manyan kuɗi daga kuɗaɗen da aka ɓoye. Ina kai mai sai da gidaje ko mai sai da filaye ko mai sai da manyan manyan motoci, yaushe za ka je ka ɓatar da wa'annan kuɗin? Saboda haka akwai adalci ta yadda wa'anda suka saci kuɗi za su yi asara. Don gwamma a asara irin wa'annan kuɗaɗen, tun da ɓoye suke, kuɗi ne na jini, kuɗi ne na cuta, kuɗi ne na sa'inci, kuɗi ne na rashin tausayi. Gwamma su lalace kowa ya rasa.
Alhamdulillah, wannan ita ce gaskiya wacce daga kinta sai bata. Allah sakawa Mahadi Shehu da alkhairi bisa waɗannan tsadadan kalamai. To yan uwa, haka ya kamata mu zama gaba ɗaya, mu zama masu adalci duk lokacin da za mu yi magana akan wani. Kamar yadda kake ganin cewa idan wani ya bi shugaban ƙasa 100% kana da yaƙinin cewa bai kyauta ba, Bai daidai ba, bai adalci ba. To haka kai ma idan ka soki shugaban ƙasa 100%, za a kalle ka a matsayin baka kyauta ba, baka yi adalci ba, saboda ai ba wanda za a ce duk abin da ya yi 100% daidai ne ko kuma 100% komai nasa kuskure. Dole akwai inda mutum ya kyautata sai a yabe shi, inda ya munanta kuma sai a faɗa idan akwai maslaha cikin faɗin, ko dan ya gyara ko kuma dan a tsoratar da mutane daga hatsarin abin da yake aikatawa. To saboda haka babu hujja ga waɗanda suke sukar shugaba Buhari gaba ɗaya, suke ganin kai tsaye Buhari sharri ne, baya nufin wani alheri. Wannan kuskure ne. A'a, yana so ya gyara, kuma duk tsarin da aka zo shi a gwamnatin sa yana yi ne da manufa, yana da kyawun nufi game da abin da yake, sai dai akwai kusakurai wajen hanyoyin da ake bi domin cimma wannan manufa. Shikenan, ka zauna lafiya an ka fahimci haka. Ka yadda cewa shugaban ƙasa a gwamnatinsa yana yunƙurin ya zo da wasu tsare-tsare, yana ganin wannan tsare-tsaren za su zama alfanu ga talakawa. To amma kuma hanyoyin da yake bi, ko dai bai samu mashawarta na gari ba, ko kuma a'a ya samu amma su ma sun kaucewa daidai, sai zama da cewa yana buƙatar wasu mashawartan daga waje su ba shi shawara ya ɗauka. Rashin ɗaukar shawarar shi ma kuskure ne, tare da cewa ban wanke shi kuma a matsayinsa na ɗan adam daga yin wasu abubuwa na son zuciya ba. To amma adalci shine ka faɗa abin da yake a haƙiƙanin yadda yake, ba tare da ka canja wa mutum ba saboda kana ƙinsa. Kowa ya san Mahdi Shehu yana cikin masu cika wannan gwamnatin, yana faɗin abubuwan da ake a cikinta wanda bai gamsu da su ba. To amma duk da haka ya adalci, ya yabi abin da gwamnati ta yi da babban bankin Najeriya, cewa wannan manufar ta karya barayi manufa ce mai kyau, tare da waccan ɓanna ɗin da ya ambata a baya. Allah Ubangiji ya ba mu tawfiki. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.